Turƙashi shi ma dai Sheikh Idris na Dutsen Tanshi ya faɗa wata cakwakiya wadda za a iya cewa shi ma ana neman wato laƙaba masa ko kuma tabbatar da hukunci irin na Abdul Jabbar a kansa. Duba da halin da ake masa na mummunar fahimta dangane da wata fatawa da ya bayar. Wasu kuma mutane na ganin cewa Sheikh Idris ɗin na Dutsen Tanshi watakan ya yi wasu maganganu wanda za a iya cewa bai dace ba ko kuma sun yi kama da irin maganganun Sheikh Abdul Jabbar da aka yankewa hukuncin rataya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da warhaka, sannu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai albarka. Idan yanzu ko fara ziyartar mu, kada ku manta wajen danna alamar subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa don samun zafafan shirye-shiryen mu. Tsohon kwamishinan addinai na jihar Kano wato Baba Impossible ya magantu dangane da wasu maganganu da Sheikh Idris na Dutsen Tanshi daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya ya yi. Kuma Sheikh Idris da ya fitaccen malami ne wanda kun san shi da ya kasance mai tsage gaskiya ko mai ɗacinta. Inda kuma ake zargin Sheikh Idris ɗin ya ce baya buƙatar wato wani abin nan, musamman ma za a iya cewa taimako daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda mutane ke ganin cewa a duniyan nan fa kowa yana neman ya samu tabarraki ya kuma samu wato wata karama da ƙarƙashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma muna cin arzikinsa ne. Don haka ake ganin bai kamata a samu malami ya hau mambarin malanta ba yana faɗin irin waɗannan kalamai a cewar su Baba Impossible ɗin. Haka ma dai wasu malaman da dama sun maganta dangane da wancan kalamai na Sheikh Idris na Dutsen Tanshi. Duk da yake dai malamin ya ce ba yana nufin baya buƙatar taimakon manzon Allah ba ne, inda wasu ke cewa ya ce taimakon Allah yake nema kuma baya buƙatar taimakon shehunai. Sai dai za a iya cewa wasu na ganin bita da ƙulle ce ake wa shehin malamin da kuma wato fassara kalamominsa a yadda ba su dace ba. Domin kuwa dukan malami mai da'awa ba lalle ne a ce wai ya faɗi wannan kalma ba. Waɗannan abubuwa su ne aka dogara da su inda mutane da dama ke mai da martani cewa sharri ne kawai ake nema a yi wa wato malamin. Sai dai kuma Baba Impossible ɗin ya buƙaci da a gaggauta hukunta Sheikh Idris ɗin na Dutsen Tanshi, inda kuma wasu malaman ma da dama sun tabbatar da cewa gwamnan jihar Bauchi ya tabbatar da ɗaukan mataki a kan Sheikh Ismail ɗin na Dutsen Tanshi. Wanda kuma ana ganin dai wannan al'amari abu ne mai matuƙar wahala, tunda malami da in yi magana yana da hanyoyi ko kuma ma'ana hujjarsa ta warwarewa ko kuma bayar da amsa cikakkiya. Wannan shine babban dalilin da yasa ake ganin wannan kawai wani abu ne mutane ke yi ko kuma a ce soki burutsu. Sai dai shehi ɗin ya maganta dangane da wannan al'amari. Ya zuwa yanzu dai muna jira mu ji yadda za ta kasance, shin waccan ƙara da ake cewa za a shigar da Sheikh Ismail ko za ta tabbata ko kuwa. Kada ku manta wajen danna alamar subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa. Allah ya ci gaba da haɗa kan malamanmu ya kuma ɗora mu akan daidai.